Zawarci littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin zawarci littafi na biyu za ku saurara daga bakin Abubakar Sadiq namiji wan. Yayin da a littafi na ɗaya muka dakata daidai inda suna fitowa guggu ta ce Maladi, dan Allah zaluncin malam, wato baban su Rayhana kenan, ta ce munafikin Allah duk ni bai samo ma ƴaƴana masu kuɗi ba, sai Rayhana ya sama ma mai tashin kuɗi da kuɗi a garin nan. Allah wallahi yadda ba su aure mai kuɗi ba, ita ma haka za ta dawo ta samu talaka ta aura. A gurin muka dakata ko? To shikenan. Allah sarki rayuwa. Ni ko na ce wannan bakin ciki da me yayi kama a ce da diyar mijinki goggo gwara diyar ƙawarki aminiyarki, a sai kenan diyar mijinki ba diyarki ba ce goggo. Kai, wayyo Allah duniya. To Allah dai ya sauwaƙe mana, Allah ya shirye masu hali irin wannan. To shikenan mu ci gaba. To an yi haka ba da daɗewa ba, ita dai Raihana ita da Aminu zaman lafiya abinsu suke. Yana lallaba ta saboda ya lura tana da saurin kufula, amma tana sauka kuma idan ya mata nasiha tana ɗaukar abin da ya faɗa mata. Raihana da Aminu zaune suna cin abinci a falo, maman shi ta yi sallama ta shigo cikin farin ciki da nuna ƙauna. Raihana ta yi mata sannu da zuwa. Bayan mama ta zauna, Raihana ta gaishe ta, mama ta rufe ta ce rufe min baki munafuka, bakar munafuka. Gafara ki bani guri, ba wurin ki nazo ba, wurin ɗana nazo, kin ji ko? Inda Aminu yake ta kalla sannan ta ce idan kai ɗana ne kuwa ni na haife ka, na yi maka izini tunda nake ban taɓa neman wani abu a gare ka ba, amma yau ɗin nan ba sai gobe ba in so ka saki wannan yarinya. Ta nuna inda Raihana take zaune. Da sauri Raihana ta ɗago kai ta kalli mama ta durƙusa ta ce mama ki haƙuri don girman Allah kada ki kashe min aure na. Mama ta ce rufa ma mutane baki munafuka, shi ma uban naki da ya je ya jawo man ɗa ya haɗa da ke don ya rasa mai jajibar ki ko a rufa miki asiri kina ma mutane wulakanci. Ta daka ma Aminu tsawa ta ce wallahi sai ka saki ɗiyar nan, idan ba haka ba na tsine maka albarka, kuma tsinuwar za ta bi ka cikin kabarinka ya ci da wuta balbal. Aminu ya ce ki haƙuri mama, ina son ta kuma tana sona. Raihana ai dai muna son juna ko? Murmushi Raihana ta yi ta ce ina son ka. Mama ta ce ni za ka ma bariki? Ni za ki ma bariki? Kaga yarinya ce dan bindin uwarki ba kya ƙaunar ɗana, yau ba sai gobe ba sai kin bar gidan nan, kuma Alƙur'an sai Aminu ya baki receipt ɗinki yanzu yanzu nan, kin ji na gaya miki. Kaga yamin yarinya za ta min shegiya. Wato yanzu kika gane muhimmancin ɗana ko? Kina tsoron ya sake ki ko? Ki koma gidanku, abinda za ki ci sai ya yi miki wahala ko? A nan bayi ɗaya kawai kike shiga, amma can sai kin jera layi da uwarki. Haka mama ta yi ta cin mutuncin Raihana da gorin arziki, sai da ta yi wanda ya ishe ta sannan ta ce na rantse da girman Allah idan baka tashi ka saki yarinyar nan ba wallahi zan tsine maka albarka, zan tuntuɓe ma albarka a jikinka, dan banza lalataccen nan. Mama irin matan nan ne masu masifa wanda ba su san kaddara ba kuma ba su san tausayi ba. Haka ta ci gaba da ɗebe ma Aminu karama da albarka gaba ɗaya, da faɗin kamun ta ƙirga uku za ta iya tsine masa albarka gaba ɗaya idan bai sake ta ba. Sai ta daddafe mishi albarka, sannan kuma sai ya saki Raihana, kuma idan ta yi mishi baki ya lalace a gidan duniyar nan kenan ba zai taɓa dawa ba. Cikin kuka Raihana ta ce ki haƙuri, insha Allah babu abun da zai sake faruwa, kuma wallahi lafiya kalau muke zau. Bata ƙarasa ba maganar mama ta sharara mata mari, ta ce idan na sake jin maganar ki wallahi sai na ci uwarki. Raihana ta sake sai ka kuka, haƙuri mama dan Allah. Wani harbi a ciki mama ta kai mata Raihana wanda ya sa lunshukewa ɗaukewa na wani lokaci. Haka Aminu ya tashi dan mama ta ce ɗaya ɗakin shi ya nufa ya ɗauko biro da takarda ya dawo. Lokacin mama ta ce uku, da sauri ya durƙusa gabanta ya ce mama ki rufa man asiri wallahi ina son Raihana. Ta ce uwarka ce Raihanan? Kana ƙaunarta ba ta son ka?
Ya ce, "Mama za ta so ne wata rana wallahi." Ta ce, "Kai, rufa mun baki, sakaran banza, sakaran wofi, ba ta ƙaunar ka, haka take faɗi a gari. Sakarta, goben nan za a ɗaura maka aure. Sakarta na ce don ubanka." Ta ƙarasa magana cikin tsawa da bala'i. Haka Aminu ya darka kama Raihana saki wanda bata buɗa ba. Yana gama rubutawa ya fashe da kuka. Mama kuma ta nannaɗe ta wurga ma Raihana takarda, sannan ta tusa ƙeyarta ta fita daga gidan nan. Ta ce, "Ke tsinanniya, babu ɗan iskan da ya isa ya ɗauki komai a gidan nan." Ajiyar zuciya Raihana ta sauke, sannan ta ce, "Ni dai iya wannan kaɗai na sani." Umma ta ce, "To kin ga ba gugu ta kashe miki su ba ko? Saboda haka tattara ki fita. Allah ya sa zaman ki da shi ya ƙare, ki ɗauki kaddarar ki sai ki adda Allah ya zaɓa miki wanda ya fi shi alkhairi. Raihana ta ce amin. Umma ta ce, "To mu je mu yi sallar la'asar." Da daddare bayan baba ya dawo ya kira Umma da Raihana ya ce, "Wato ke ce kika ɗaure ma yarinyar nan gindi tana iskanci ko?" Umma ta ce, "Me ko ne yanzu?" Baba ya ce, "Banda iskanci, ta ce Yusufa idan yana son ta sai ya samo miliyan 5." Baba ya ce, "Wannan wani irin zancen banza ne?" Umma ta ce, "Ban sani ba, amma a kira ta a tambaye ta, dan ni jiya ta ce man Yusufa ya turo, kuma haka na zo na faɗa maka." Baba ya ce, "Kirawo min ita." Umma ta kwaɗa ma Raihana kira. Bayan ta zo baba ya ce, "Ya kuka yi da Yusufa ne?" Raihana ta ce, "Ni dai na ce mishi ya turo, shine ya ce min sai ya samu miliyan 5 zai aure ni. Dan ya gani jibgora ce, aure na na farko ma sadaka ka bayar da ni, kuma yanzu an sako ni, wai idan zan jira ya samu miliyan 5 sai ya zo ya aure ni, dan ya san har ya tara kuɗin ban samu mai aure na ba. Wannan wace irin sakarar magana ce kike faɗi?" Rayhan ta ce, "Ai baba, da gaske nake, ni da farko ma da yi magana na ɗauka wasa yake min." Baba ya ce, "Bar shi, da ni yake zancen, jeki, Allah ya zaɓa miki alkhairi." Rayhan ta ce amin. Ta miƙe ta nufi ɗakin shi. Bayan tafiyar Raihana baba ya ce ma Umma, "Amma daga ita har Yusufa na kasa ganewa mai gaskiya. Shi ya ce ita ce ta ce samo miliyan 5, ita kuma ta ce shi ne." Umma ta ce, "To abun dai sai adda." Goggo daga ɗaki ta ce, "Babu wani addu'a, kawai ya turo a ɗaura aure, ba sai an tsaya wani dogon zance ba." Baba bai yi magana ba. Haka Umma tashi ta yi ta nufi ɗakinta, ita ma bata ce ƙala ba. Tsakar gida goggo ta fito ta ce, "Lalle bari in ce mai Yusufa ya aiko saboda kada a yi ma yarinyar nan bakin ciki, ga inda za ta yi aurenta ta huta, har mu ma mu je mu ɗan sha miya, amma ake magana hasada." Baba ya ce, "To waye ya aike ki?" Goggo ta ce, "Ai ba sai an aike ni ba, saboda na ni ma na gaɗiya ta ce, shi yasa zan miƙe kafa a durƙusa mun." Saki baba ya sannan ya ce, "To ban aike ki ba." Haka ta dawo gida ta ci gaba da mita da tsegumi abunta. Raihana kuma a ɗaki dariya kawai take mara sauti, saboda haka ita kaɗai ta san abun da take ma dariya. Tana gama dariya ta yi kwanciyar ta bacci ya kwashe ta. Sai da safe ni ma na ce muku a tashi lafiya. Wannan kenan. Aha, to masu saurare, Sadiq Namiji kenan kuke bi a hankali. So bayan nan ana cikin tafiya, kwanaki suna ɗan shuɗewa. Wannan rana tun da Raihana ta yi sallan asuba bata koma bacci ba, haka ta ci gaba da wanki da aka kawo mata jiya. Wanki take sosai har hantsi ya fito, sai lokacin da ta sassauta saboda ta rage wankin sosai ya gama tafiya, saura ɗan kaɗan ne. Hijabinta ta je ta ɗauko ta fita daga gidan. Tana fita bata sharce ko ina ba sai shagon Shamsu. Bayan sun gaisa ta ce dan Allah ya bata garin to an jima za ta kawo mishi kuɗi. Ya ce gaskiya ba zai bayar ba. A Raihana ta ce, "Me yasa? Dan Allah idan na tambaye ka bashi, ban ma laifin komai ba, amma kake hana ni dan Allah." Ya ce haka nan ba zan bayar ba. Murmushi Raihana ta yi sannan ta ce, "To Allah ya sauwaƙe." Bai sake magana ba. Saboda haka Raihana ta juyo ta yo gida abunta. Bayan ta dawo gida ta tadda Badiya ta kawo mata wankin da ta ce za ta aiko, kuma sauƙi ɗaya an aiko mata da kuɗin wankin. Don haka ta karɓa ta tura yaron ya siyo mata gari da kuli-kuli. Ya karɓa ya tafi, ita kuma ta ci gaba da wankin, kuma har yanzu bata ci komai ma a cikinta ba. Bayan wani lokaci ya dawo ya kawo mata, ta jika garin ta yi kwaɗon abin gaba ɗaya. Umma ta kai ma Umma ta ce ita ba ta cin garin kwaki, saboda haka ta je ta ci abinta. A Raihana ta ce, "Umma, ki haƙuri ki ci dan Allah, abin da ya samu ai da shi ake aiki a rayuwa.
Umma ta ce, kai gaskiya bana ce. Haka Raihana ta zauna ta shafe garin ta tas, ta bulbuli ruwa a jakarta ta sha. Fitowa ta yi ta ci gaba da wankinta, don yinin ranar haka ta yini tana wanki har na ya duka ta haɗa ta wanke fes. Bata gama wankin ba sai bayan sallar isha'i. Allah ka raba mu da wahala duniya da lahira, amin. Lokacin da ta gama wankin, wanka ta yi tana kwanciya don hutawa. Gugu ta ce ai lallai sai ta fito ta zo ta aike ta. Raihana ba ta da yadda za ta yi saboda baba yana nan. Haka ta fito a tsakar gida, Goggo ta nuna mata wani rabin buhun gero, ta ce wai ta ɗauka ta kai Maladi aminiyarta. Raihana ta ce, to banda abinki Goggo, ina ni ina ɗaukar wannan. Goggo ta ce, iye, lallai sannu ɗan wankin. Lallai sannu ɗan wanke, kin fi ubanki, kin fi uwarki, to uban waye ba za ki iya ɗauka ba, sai ki raba biyu, idan kin je kin dawo sai ki kai sauran. Raihan ta ce in dai in an samu yara su kai kawai, sai in biya bayan in bi bayan su, idan mun dawo in biya su. Goggo ta ce wallahi babu yaron da zaki ɗora mai je ya gudu da geron nan. Baba dai bai ce komai ba, saboda haka Goggo ta ce duk uban da ya tsaya mata lallai ta ɗauki geron nan ta kai shi. Wasu hawayen bakin ciki ya zubo mata, matsawa ta yi ta ɗauka wata ƙatuwar roba ta rage geron ta ɗaura, sannan ta ɗauko ta tafi. Sai da ta kai geron sannan ta dawo ta kwashe sauran ta kai. Bayan ta dawo gida har za ta shiga ta ga Yusuf tsaye a ƙofar gida, ko inda yake bata kalla ba. Har za ta shige gida ya ce, Raihana, ina magana. Cikin fushi ta ce, jinan malam, fita harkata, ina kuma kada in sake ganin kafarka a ƙofar gidan nan, idan ba haka ba sai na sa an kulle ka. Dariya yayi sannan ya ce, haba Raihana, me yayi zafi haka dan Allah? Raihana ta ce, kawai idan kana so mu daidaita da kai, kada ka sake zuwa nan gidan har sai na neme ka. Yusuf ya ce, to babu damuwa, ina jiran ki. Ta ce, yauwa, sai ka ji ni. Ta shige gida, shi ma ya juya ya tafiyarsa. Tana shigowa gida Goggo ta ce ta je ta siyo mata maganin sauro. Raihana ta karɓa ta fita. A ranta ita kaɗai ta san yadda take ji da zafi da raɗaɗi na takaicin yadda ake wulaƙanta ta. Wannan wace irin rayuwa ce? Komai ita ce za ta yi, kuma dan ɗaukar alhaki ake neman a baza ta haɗa mata guda-guda kamar ƙaramar yarinya. Lallai idan har haka zawarci take, zawarcin mara galihu yake, gaskiya bai yi ba. Sallama ta yi ta shigo gidan bayan ta ba wa Goggo maganin sauro, har za ta shiga ɗaki Goggo ta ce, Raihanatu, na ce ‘yar uwarki Bushira tana can babu lafiya, yanzu aka zo aka faɗa min, idan Allah ya kai mu ai sai ki je ki zauna kwana 2 kafin ta samu sauƙi ko? Raihana ta ce, me yasa sai ni zan je? Goggo ta ce, to waye kullen ku, waya tsakanin ku, tunda baki da aure ai sai ki je. Raihana ta ce, to ba zan je ba, idan ciwon ya tsanani a dawo da ita gida mana. Baba dai yana zaune a gefe bai ce musu komai ba. Raihana ta shige ɗaki, Goggo kuma ta ci gaba da mitar ta kamar yadda ta saba. Da safe misalin ƙarfe 9:30 Raihana ce take ta faman haɗa kayan wanki da ta wanke, tana kulle, tana kille nannaɗe su. Haka duk ta haɗa su ta ajiye ma kowa nashi gefe ɗaya. Wata yarinya ce ta shigo ta kawo murjin taliya, Raihana ta karɓa sannan ta ce an jima ta dawo ta karɓa. Yarinya tana fita Raihana ta fara murji taliya. Bayan ta gama ta ɗauko wankin kayan baba da Goggo ta ce ta wanke tun jiya. Tana gama wankin ta tafi ɗaki ta kwanta don hutawa ma rayuwarta saboda yau ɗin ma ta gaji. Tana kwanciya abin da ta fara tunanin shine a gidan Aminu ba ta wanki sai dai ya kai wanke mata, amma yau ita ce take wanke har da kayan wasu ma take wankewa. Allah sarki rayuwa, da ta haƙuri ta zauna mijinta yana santa, amma ita sai wulakanci take mishi. Yanzu ga yadda wulakancin ya kai ta, sai da ta yi wahala sannan take samun abincin da za ta ci, sannan kuma wani lokaci sabulun wanka tsere mata yake yi, ba ta iya samun shi. Idan ta yi wanki kuma ta samu kuɗi da su take samu ta ci ɗan abun da take so ta ɗan ci. Abun da take tunani shine yanzu kuma da a gidan haya suke koya za su ƙare oho. Lallai wato duk inda Allah ya kai ka shi haƙuri nasara ne a rayuwa. Duk da ta yi haƙuri lallai da bata kai wannan matakin ba. Hawaye ya zubo mata daga idanta, ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, yanzu kuma kowaye zai aure ni oho, shin yana da kirki, zai so ne kamar Aminu, gidan rufin asiri ko akasin haka? Ta jero makanta irin wannan tambayoyi babu amsa. Allah sarki, da ban da mahaifiya a gidan nan lallai da ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Wai an ce ana sallama da Raihana. Maganar wani yaro ne ya katse mata tunani. Daga ɗaki Raihana ta ce, je ka ce waye.
Ba a daɗe ba yaron ya dawo ya ce wai an ce honorable ne. Da aure da sauri Raihana ta ce je ka ce tana zuwa. A gaggauce Raihana ta je ta yi wanka, ta fito ta ci kyau cikin wani lallausan material, ta haɗu iya haɗewa, sannan ta ɗauko turare ta feshe jikinta da shi. Kamshi ya sallama a cikin sashinta gaba ɗaya. Ita kanta da ta kalli kanta a madubi kasa gane kanta ta yi, saboda haka ta yo waje. Haha, zawarci. A zauren gidansu tana ƙoƙarin fita ta ji ya ce barka da war haka gimbiyar mata. Kallo ɗaya Raihana ta yi mishi sannan ta ɗauki kanta. Tana ƙoƙarin fita daga zauren ya sake magana, ba ta sake bi ta kanshi ba, ta yi waje. Fitar ta ƙofar gida ta ware idanuwanta, iyakar ganinta bata ga kowa ba. Haka ta haƙura ta dawo, tana shigowa ciki za ta wuce ya ce ranke daɗe, aini ne na aika a kira ki. Kallon shi Raihana ta yi, ta sake kallon shi ƙasa da sama, sannan ta ce shi kai waye? Ya ce honorable. Tsaki Raihana ta yi sannan ta ce to ya aka yi? Murmushi ya yi zai fara tsatsafo rattafo sirrin zuciyar shi. Raihana ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Saurara, yanzu fita zan yi, ka bari wani lokaci ka sake dawowa. Tana faɗin haka ta kutsa kanta ta yi cikin gidansu abunta. Tana shiga cikin gida ta ce Allah ya isa ɗan iska, na ma ɗauka honorable ɗin ne na gaskiya. Shegen banza kawai, na ɓata gugar kayana a banza, ga turare na ma duk na ɓata a banza. Tsaki ta yi sannan ta sake tuno ma yadda ta gan shi kututtuku da shi kamar an tono shi daga cikin rami. Ta ce ɗan iska, baka da arzikin takalmi mai kyau sai slippers. Tsaki ta yi sannan ta ce wato idan dai ka zama bazawara, shara da bola za su rinka zuwa gurinka. Da sauri ta shiga ɗaki ta cire kayanta tana ma honorable Allah ya isa. Yau gidan su Raihana babu kwanciyar hankali saboda ɗiyar Gogo tayo yaji. Babbar ɗiyarta mai suna Firdausi. Tun da Firdausi ta zo ta faɗa ma Goggo abin da ya bata mata rai, sai Safa da Marwa take a tsakar gida tana tsine ma mijin Firdausi albarka. Lalle yau fa an taɓo Goggo, abun babu daɗi. Ƙorafin da Firdausi take, mijinta baya bata abinci, sannan kuma sai yayo shaye-shaye yayi mata shegen duka. Ga neman mata kuma ƙarshen wulaƙanci a gidanta yake kawo su ya kwanta da su. Yau shine abun da ya ci tira sai ya yi mata shegen duka, ita kuma ta tattaro 'ya'yanta ta taho gida abunta. Ita kuma Gogo ta ce tun da an wulaƙanta mata ɗiya ba za ta riƙe ɗan uban kowa ba. Ita kuma Firdausi tana cewa ita ma babu mai raba ta da yaranta. To ga sanan dai kowa koya zaman zai ƙare tsakanin Gogo da Firdausi da kuma Raihana da yaranta. To shikenan, ku biyo Sadiq Abubakar namiji don jin yadda za ta kaya, mai son farin cikin ku kuma da ci gaban rayuwar mu gaba ɗaya. Raihana dai tana cikin fargaba saboda Firdausi ba ta da mutunci, ba ta da ragawa kowa, ga san abin duniya, sannan kuma ta ƙware wajen iya bariki. Lallai kan cakwakiya kenan. Wannan zama nasu koya za su ƙare? Ku kasance dai tare da ni don jin yadda za ta kaya. To, ko da baba ya dawo ya tambaya lafiya ya ga Firdausi a gida, Gogo ta ce ta kashe aurenta nan don ta gaji da iskanci. Baba ya ce abin da baya yiwuwa dole ta koma ɗakin mijinta, amma Gogo ta ce babu gidan uban da za ta je. Ta ƙara da cewa ai ga Raihana nan ita ma tana zauniyar, to sai a nemi kuɗi, sai neman kuɗin da take abunta. Duk inda baba ya shiga Gogo ta ce ina ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ta koma ba, dole haƙura zai yi kawai. Haƙurin ya yi dole ba yadda ya iya. Sati ɗaya da dawowar Firdausi, Goggo da kanta ta shiga makota duk inda ake kawo ma Raihana wanki, ta ce su daina kai mata, ga Firdausi ta dawo kuma da kyau za ta wanke su yi fes fes. Raihana kwance a tsakar gida ga yunwa ta ishe ta, ta rasa inda za ta saka ranta. Ita bakin ciki ma kuɗin da za ta saya paracetamol take nema, ba ta da ko sisi. Tana kwance Firdausi ta kwaɗa mata kira, ke Raihana. Raihana ta ce na'am. Zo maza ɗauki Usman ki mishi tsarki yayi kashi. Raihana ta ce to. Mikewa ta yi ta nufi wurin da Firdausin take zaune, ta duka ta ɗauki yaron ta je ta yi mishi tsarki ta dawo mata da shi. Har ta ajiye shi za ta tafi ta ce je ki ɗakin Goggo ki tattaro kayan fitsarin shi ki wanke kuma ki gyara ɗakin. Raihan ta ce to, amma dan Allah ki bari in ci abincin, yunwa nake ji. Firdausi ta buɗe baki sannan ta ce lalle yarinyar nan nuna mun kin balaga. Duk ina nan zaune har sai kin gama uzurinki zaki min nawa.
Rayhan ta ce ba haka bane, wallahi duk yau ban ci komai ba. Firdausu ta ce to ni na ci, kin ga na ci wani abu ne? Rayhan ta ce ban samu ba. Suna maganar aka yi sallama, wani yaro ya kawo wanki. Raihana ta ce kawo. Ya zo gaban ta ya ajiye mata wanki sannan ya bata kuɗin. Ta karɓa. Firdausu ta ce kawo nan mu gani. Raihana ta ce kuɗin wanki ne. Firdausu ta ce to ki bani dan uwarki, ko ba za ki bayar ba ne? Miƙa mata ta yi kuɗin ta karɓa sannan ta ce to ki wanke kayan mana. Raihan ta ce to. Ɗaukar kayan ta yi ta matsa da su ƙofar ɗakin su ta ajiye, sannan ta shiga ɗakin Umma. Tana shiga ta zauna kusa da Umma ta fashe da kuka. Umma ta ce lafiya? Raihan ta ce Umma, wannan ai cuta ne, tunda Firdausu ta dawo gidan nan ni ce nake komai da komai, in yi nata in yi na yaranta, don kuma rashin imani duk abin da za su ci a gabana suke ci, ba sa bani. Yanzu an kawo wanki ta ƙwace kuɗin kuma wai in wanke kayan, ba za ta bani ko sisi ba. Umma ta ce ki yi haƙuri. Raihana ta ce in yi haƙuri don yunwa Umma? Umma ta ce to idan baki haƙuri ba me zaki? Raihan ta ce ni dai gaskiya zan zo in fara sana'a, ko abincin sayarwa ne in yi ina kaiwa waje ina sayarwa, amma ba zan iya wahalar banza ba in yi wanki ta ƙwace kuɗin, kuma duk wahalar yaranta a kaina zai ƙare. Umma ta ce to ki yi abincin sayarwa, Allah ya sa ma neman albarka. Allah ya sa ma neman albarka Raihana. Raihana ta buɗi baki ta ce amin. ₦50 Umma ta bata ta ce ta je ta siyo shinkafa da wake ta ci. Kuɗin da ta karɓa sannan ta fita daga ɗakin. Tana fita Umma ta ce Allah ya sauwaƙe. Shi yasa idan ka samu inda ka raba ake so ka yi haƙuri. Allah dai ya baki miji nagari Raihana. Allah ya sa wannan abun ya zama tarihi a rayuwarki. Ina kuma za ki je? Firdausi take tambayar Raihana inda za ta je. Raihana ta ce zan je in dawo ne. Ta ce babu inda za ki je, ki zo ki wanke kayan mutane mana. Raihan ta ce zan je zan wanke, zan je in samu abinci in dawo. To ki sauri dan bana so ki bata min lokaci. Raihan ta ce to, sannan ta fito daga gidan. Bayan ta je ta siyo abinci ta dawo ɗakin su ta shiga ta ci, sannan ta fito ta fara wanke, sai da ta wanke kayan nan face kamar wata inji, sannan ta je ta yi wanka. Goggo ta ce to ɗauki niƙa ta kai mata. Raihana ta ce goggo, duk ga yara nan ba kyake su, kyake su mana. Firdausu ta ce an ƙiya tura yaran mana. Ya za a yi na tura yara sai sun je sun zubar da masarar an jima uwarki za mu ci ko kuma mu yi me? Tsaki Raihana ta yi sannan ta duka ta ɗauki masarar ta nufi shagon Yusufa da masarar. Lokacin da ta isa wurin cike yake da ‘'yan niƙa. Raihana ta ajiye ta samu wuri ta yi tsaye kamar wata sojanya. Sai da ya gama niƙa wani niƙa ya hango. Wai, sai da ya gama wani niƙa ya hango ta. Ya yashe baki ya ce baiwar Allah ke ce? Raihana ta ɗaure fuska, shi ko sai fara yaƙe kawai yake ya ga masoyiya. Ina niƙan naki yake? Raihana ta nuna mishi, ya ɗauka ya niƙa mata, dan shi ya ɗora ma ya ce dan shi ya ɗaura ma ya ce kai mata gida. Kuɗin ta ajiye mishi dan idan ta bashi baya karɓa. Tana ajiyewa ta bar wurin. Dariya yayi sannan ya ɗauki kuɗin ya saka a aljihu. Lokacin da Raihana ta dawo gida, goggo sai faɗa take wai ta ɗora ma yaro niƙa ya zubar mata. Ko inda take Raihana bata kalla ba, ta wuce ɗakin su. Tana zuwa ta buɗe kayanta, wani les ta ɗauko mai tsadar gaske ta saka a leda, sannan ta ce ma Umma sai ta dawo. Umma ta ce to. Raihana tana fita makota ta shiga gidan wata dillaliya ta ba ta les ɗin, ta ce za ta siya 10,000. Raihana ta ce haba hajiya, ki ƙara don girman Allah. Ta ce ai haka ma na saka kuɗi na yayi yawa gaskiya, ya kamata a ce ma kin rage min. Raihan ta ce duka sau ɗaya fa na taɓa sakawa wallahi. Hajiya ta ce ai su gwanjo babu ruwansu da so nawa aka saka, idan kin sayar a haka in bayar a baki, idan kuma baki sayar ba shikenan sai in bar miki kayan ki. Raihan ta ce to a kawo ba damuwa na saida. Hajiya ta shiga ta ɗauko mata kuɗin ta bata, tana karɓa ta nufo kasuwa. Ta ɗan sayi kayan cefane da abin da za ta buƙata wurin abincin sayarwa, ta haɗo duk abin da za ta buƙata ta nufo gida. Tana dawowa Firdausu ta ce ina kika shiga ne ‘'yan mata? Raihan ta ce ta je kasuwa. Firdausu ta ce kawo mu ga abin da kika siyo. Ta ce ba nawa ba ne. Tana faɗin haka ta shige ɗakin su abunta. Firdausu ta ce to fa yau na ga munafurci tsoron shi yarinya ina magana ba mata da lokaci na ballantana har ta saurare ni ta ji abin da zan ce. Iye, ita dai Raihana bata sake magana ba.
Haka Umma ba ta yi magana ba, haka suka yi ta jarabar su a tsakar gida ita da Goggo har suka gaji suka yi shiru dan kansu da kansu. Da safe Raihana ta fara aikinta, Firdausu da Goggo suka fito suna tambayar ko lafiya. Raihana ta ce za ta fara sayar da abinci ne. Haka ta ci gaba da aikinta. Au, Firdausu suna kallon ikon Allah. Ko da baba ya fito zai tafi kasuwa, Goggo ta ce Allah ya hutashe ka, diyarka ce za ta riƙe ciyar da kowa a gidan nan, ta yi kuɗi ubanta ya huta. Raihana dai bata ce komai ba, saboda haka baba Goggo ta hana shi ya bayar da ɗan abun da yake bayarwa, saboda haka ya sa ka yi fita abunsa daga gidan. Ko da Raihana ta gama haɗa komai nata, Goggo ta zo da ƙaton wuri ta zo ta kwashi abinci kaf. Raihana ta ce ya na ga haka kuma? Goggo ta ce ya kuwa ba za ki ga haka ba, ai gida bata koshi ba, ba za a kai wa dawa ba, don haka sai kowa ya ci ya koshi sannan ki tafi da shi. Bakin ciki ya ishi Raihana saboda duka abincin Goggo ta kwashe shi. Dole ta haƙura ta koma ɗaki. Da ta ce ma Umma yau sai ta ci uwar kowa a gidan, Umma ta ce ta yi haƙuri kada a ce tana zaune gida tana faɗa da matar babanta. Umma ta ƙara da cewa kuma ko aurenki aka zo nema haka za a yi ta faɗa a ce baki da ragowa kowa. Haka Raihana ta yi haƙuri ta tashi ta a tutar babu. Duk miya ya ji komai da komai ta kwashe abincin, babu abun da ta bar mata. Sai dai ɗan abun da ba za a rasa ba. Sai ka ce wani wanda su suka saya mata. Kai rayuwa. To yanzu duk me ya ja mata wannan? Duk me ya ja mata ƴan uwa? Zawarci. Zawarci shi ya ja mata wannan abun. Umma, to yanzu me ya kamata in fara sayarwa kuma? Umma ta ce sai ki nemi aiki a gidaje. Raihan ta ce kai haba, Allah dai ya sauwake, in je in yi ma wata katuwar banza aiki. Umma ta ce to Allah ya kawo mafita. Raihana ta ce amin. Bayan kwana biyu mijin Firdausi ya zo biko, Goggo ta ce ba za ta koma ba. Raihana kuwa addu'a take Allah ya sa ta koma, ita kuma ta samu ta huta. Goggo ta bushe fitilar ido tas tas ta ce Firdausi ba za ta koma gidan mijinta ba. Shi kuma da ya fi su iskanci ya tattaro dukan yaransa na goyon bai bari ba ya tafi da su, kuma ya ce ba zai sake ta ba. Firdausi ke ta faman kiran Raihana, ita kuma rabonta tana kwancan babu lafiya. Shirun da Firdausi ta ji Raihana ta yi yasa ta tashi ta taho ɗakin a fusace. Ita kuma Raihana tana kwance sai rawar sanyi take, idan ta sai fitar da hawayen wahala yake. Firdausi ta ce uban me ya same ki? Cikin yanayin wahala ta yi magana ta ce ban da lafiya ne. Firdausi ta ce ai na san baki da lafiya nake tambayar abin da yake damun ki. Raihana ta ce masassara da ciwon kai. Firdausi ta ce Allah ya sauwake, idan kina da ₦100 ba ne zan yi amfani da ita. Tsaki Raihana ta yi cikin ranta sannan ta ce ka ji wani zancen banza, idan ina da ɗarin ai da ban je kemis ko da kemis ba na samu magani. Firdausi ta ce ina magana kin na mutane shiru. Raihan ta ce ban da su. Tsaki ta yi sannan ta fita daga ɗakin. Umma ce ta shigo ɗakin ta cire hijabin jikinta tana ma Raihana sannu. Ta ce ni ban ma samo kuɗin ba. Raihana ta ce to Umma babu komai, Allah ya bamu mafita. Umma ta ce wani babu komai kuma kin kwanta da ciwo ba magani kuma duk yau baki ci komai a cikin ki ba. Raihan ta ce shin Firdausi ina zaki je ne? Goggo take ma Firdausi magana amma ko inda take bata kalla ba. Haka ta fice ta bar gidan abunta. Yinin ranar haka Raihana ta yi ne babu zuwa asibiti, kuma Umma duk buga bugarta ta rasa inda za ta samu kuɗin, kuma ciwo sai ƙara tuburburewa yake. Dan Raihana saiwar wani farfarwa da idanu take. Hankalin Umma ya tashi sosai, saboda haka ta fito take gaya wa Goggo. Tare suka shigo ɗakin ganin halin da Raihana take ciki. Goggo a hankalinta ya tashi matuƙa. Ta kalli Umma ta ce an ajiye ɗiya a gida ciwo babu magani. Umma ta ce ni dai ban da kuɗi, kuma duk yinin jiya da yau bata samu ta ci abinci ba, har gari ta siyo gashi can ta kasa ci. To Allah ya sauwaƙe, to yanzu ya za a yi? Kafin Goggo ta rufe bakinta, Raihana ta yi wata irin ajiyar zuciya lokacin da suka mai da kallon su wurinta, wani kumfa yake fita daga bakinta. Tana kakkafewa Umma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya suka matsa kusa da ita lokacin da suke ɗaga Raihana babu numfashi. Gaskiya Goggo ta ji babu daɗi, da gudu ta fita. Tana fita mijin Badiya ta gani jikinta yana kyarma, ta ce mishi ka taimaka mana, Raihana babu lafiya har ta suma. Ya ce to su je su ɗauko ta a kai ta asibiti. Da sauri Goggo ta koma ita da Umma suka kamo Raihana a motar shi aka sanya ta suka nufi asibiti.
A asibiti ana kai Raihana, likitoci suka fara gwaje-gwaje don gano abin da yake damunta. Bincike sosai suka yi akan likita ya tabbatar musu da Raihana ciwon yunwa, wato ulcer, sannan kuma tana da damuwa, sai kuma ta rage amfani da ruwa sosai don ba haka ba limoniyanta zai iya tashi saboda ya daɗe da kamata. Duk kuɗaɗen da aka kashe a asibiti mijin Badiya ne ya biya, sannan ya yi masu Umma fatan samun sauƙi, sannan ya tafi. Kwanan Raihana 3 a asibiti aka rubuta musu sallama. Aka sallame su suka dawo gida. Duk zaman da Raihana ta yi a asibiti, Firdausi ko leƙe bata leƙa ba. Yusufu ya zo ya ga Raihana ya ce ba bai san bata da lafiya ba, sai yau ake faɗa mishi. Yayi mata sannu tare da mata addu'ar samun sauƙi. Hankali Raihana ya tashi, wato banda mijin Badiya lallai bata san yadda za ta kare ba saboda ba sa da kuɗi. Lallai zawarci da matsala. Shi yasa idan ka samu inda Allah ya ajiye ka, kai haƙuri ka zauna, wata rana sai labari. Firdausi kuma zaman gidansu ya fara isarta dan babu masu mata wanki, balantana ta dan samu kuɗin kashewa. Dama Raihana ce take wankin, ita kuma ta ƙwace kuɗin. To yanzu ta daina wankin saboda asibiti an ce ta rage yawan amfani da ruwan sanyi don inganta lafiyar jikinta. Firdausi ta gaji da wannan zama, ita ba bazawara ba, ita ba mai aure ba. Saboda haka yau ta ɗauki alwashin komawa gidan mijinta. Goggo ta yi juyin duniya kar ta koma, amma fur Firdausi ta ce tafiyar ta za ta. Saboda haka ita ta tattara ya nata ya nata ta yi gidanta. Lallai ita ma Raihana abun duniya ya dame ta. Saboda haka ta yi ɗamarar duk wanda ya zo za ta aure shi, don gaskiya ta gaji da wannan wahalar. Yanzu an hana ta wanki, dama da shi take takama su dan rage zafi, kuma girman kai ya hana ta aikin gidaje-gidaje, kuma ita babu ilimin boko mai zurfi bare ta fara aiki. Sallama Badiya ta shigo gidan nasu, kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin fushi. Fankan fankan haka ta nufo ɗakin su Raihana, babu ko sallama ta yaye labulen ƙofar ɗakin su ta fara cewa, ai dama duk abin da za ka yi da marar amana sai ya ci amanarka. Don kutumar uwarki, ina tausaya miki, amma ashe ke ƙoƙarin ki ki auri mijina. To daga yau na ƙara jin labarin kin yi magana da mijina ko kin zo man gida, sai na ci durin uwarki shegiya. Kafin Raihana ta yi magana tuni Badiya ta fita da gudu. Baki Raihana ta sake tana kallon Umma. Umma ta ce ai dama haka ne, idan dai ba baka da aure duk yadda kake da abokiyar ka dole sai ta nisa da ke, saboda kada ki aure mata miji. Raihan ta ce kowaye ya je kuma ya haɗa wancan oho. Umma ta ce to Allah dai ya sauwake. Bayan Badiya ta fito haka ta shiga gidan makotansu tana cewa a yi a hankali da Raihana, aure take so, kuma duk mijin wanda ta riƙe to fa lalle ya yi ta kanshi, saboda haka yanzu kowa ya fita harkar ta. Raihana ko fita ta yi idan ta ga mace ta yi mata magana ba ta ko kallon inda take, don ma kada ta ga fuska ta ce za ta zo gidanta. Su ma matan Yusufa sun ji labari, saboda haka sun shiga sun fita sun raba mijinsu da ita, don an ce idan har ta auri Yusufa duk waje za a yi da su. To babu wanda take son zawarci, duk wanda ta kama riƙewa take ba ta yarda ta sauka ko da yaya ne. Rehana abun duniya duka ya biye ishe ta, saboda yanzu babu mai yi shiga harkanta. Ga baba ya kunno mata wuta ta fiddo miji ta yi aure. Kuka Rehana take gaban Umma, ta ce ita wallahi ta ma rasa ina za ta saka rayuwarta. Umma ta ce haƙuri zaki kawai ki fitar da miji ki aure. Rehana ta ce Umma ai babu mai sona, kuma a unguwa haka ake cewa wai bana aure sai na kuɗi. Jiya na je shagon Shamsu a gabana ake gulmana, wai na ki aure sai karuwanci nake a ɓoye. In ba ina iskanci ba wai zan zauna har yanzu ban yi aure ba. Umma ta ce masu maganar su da Allah ki bar su, Allah yana jin su kuma Allah ya san gaskiya. Kafin Raihana ta yi magana ta ji an ce ana sallama da Raihana. Raihana ta ce muryar waye nake ji kamar Farida? Ta ce ni ce. Da sauri ta fito ta rungume ta, sannan suka yi ɗakin Umma. Farida suka gaisa da Umma, sannan Umma ta tashi ta fito daga ɗakin. Tana fita Farida ta fashe da kuka. Raihana ta ce me aka miki? Ta ce ƙawata yaji na yo, amma gida har na fara fuskantar matsala. Ƙanne na iskanci suke man, idan na yi magana sai mamana ta ce ai rashin haƙuri na ya ja man.
Na yo yaji, har yanzu miji bai zo biko ba. Wallahi ko sabulun wanka mama ta na ɗauka habaici take min da baƙar magana. Amma lokacin ina gidan aure na baki ga yadda ake bani girma a gidanmu ba. Raihana ta ce, to duk me yayi zafi haka? Farida ta ce, bari in faɗa miki abun da ya haɗa ni da mijina. Raihana ta ce, to ina sauraren ki. Kafin Farida ta fara bata labari ta ce, wallahi mata ku yi haƙuri ku zauna gidan mazajenku, dan zawarci ba ƙaramar fitina ba ne. Haka nan ne ma Sadiq na ce ku yi haƙuri ku zanna a gidan mazajenku, saboda zawarci gaskiya ba ƙaramar fitina ba ne. Sai ya sa kafa da mutane, sannan kuma duk wanda yake ganin ka da mutunci idan kana zaune a gida zai raina ka. Allah ya ƙara mana haƙuri, ya kuma ƙara mana ƙauna tsakaninmu da mazajenmu, ya kuma ƙara sa tausayinmu a zuciyar mazajenmu. Haka nan mu ma mu rinka ganin girmansu tare kuma da yi musu biyayya. Allah kuma ya sanya mana haƙuri a tsakaninmu. Wannan kenan daga Sadiq namiji. Ha to masu saurare, mu tafi a hankali mu ji labarin da za ta ba mu ‘'yar uwanta, ita kuma kalan zamanta ta fuskanta, sai mu ji yadda al'amarin ya kasance ko? To a taƙaice dai mu da Raihanan duka sai mu saurara mu ji mai Farida za ta ce. Farida ta fara kamar haka. Ke aure zai yi, ni kuma na tambaye shi dalilin shi na aure, ya ce man saboda yana ra'ayi. Tun lokacin da ya faɗi man zai yi aure na daina kwanciya ɗaki ɗaya da shi, kuma na daina girki, na daina shara, duk abin da na san baya so shi nake yi, wanda na san yana so kuma na daina yin sa. Haka na shiga keta ma danginsa rashin mutunci, kowa ba wanda na bari. Ba na jin sauƙi a raina, kullum kamar ana balbala man wutar rashin mutunci a raina. Irin abin da nake sa ya zaunar da ni yayi mana nasiha, amma yadda kika san yana ƙara hayakin haka nake ji, don nasihar kwata-kwata ba ta shiga cikina. Idan kuma ya nemi zai yi kwanciyar aure da ni, sai in ce ya je can wurin wanda zai auro ta yi mishi, tunda ni ban da rana. Da ina da amfani da ba zai ce zai sake aure ba. Wannan abun yasa ya shiga makota gidan wata mata da muke gaisawa da ita, ya faɗa mata ta zo ta man nasiha. Ta zo ta ce man in rufa ma kaina asiri in yi haƙuri. Wai me yasa mu mata ba ma da adalci? Duk wanda ta samu ta aure namiji ba ta yarda ya sake aure wacce domin su yi rayuwa a tare. Idan bai aure ne ba an auro ni. Idan ba auro ba an auro ne ni, inda ba aure ni ban magani shi da abun da take cewa ba. Saboda haka na rufe idanuna na caccara mata rashin mutunci yadda ya kamata. Tunda ta tafi ban ma sake ganin ƙeyarta ba, balantana har ta samu mai nasiha. Muna cikin haka wata rana Safara'u ta zo, wata ƙawarsu. Da ta zo gidana na ganta ta zama 'yar gayu, ga makullin mota a hannunta, ga barka barkan wayoyi har guda nawa a hannunta. Na ce mata, ƙawata, ina kike aure ne a yanzu? Dariya ta yi ta Safara'u, sannan ta ce, haba, idan ina da aure kin ganni haka? Ai ni na yi kanta kwana, na riga da na fi ƙarfin namiji ya je ya ajiye ni yana cusa min baƙin ciki. Jin wannan maganar da Safara'u ta yi yasa Farida ta zayyano mata matsalar da take ciki. Ko da na gama gaya mata ta ce ni na so in tattara in nawa nawa in yi tafiyata, idan ya zo biki in ce ba zan koma ba, idan ya zo biki in ce ba zan koma ba, idan na rabu da shi zan so wadda ya fi shi, ni kuma ina cikin wutar kishi. Saboda haka shawarar da ta bani na ga daidai ce. Ta kuma ɗora da cewa ita ga ta babu aure amma tana jin daɗin ta, ga motar ta kuma komai ta ce tana so za a mata. Ta ce yadda nake kyau, ina da kyau, ina rabuwa da shi zan samu wanda ya fi shi. Wannan shawarar ita ce ta man daidai. Bayan Safara'u ta tafi na fara fakin kayana. Mai gida yana dawowa na ce sai ya sake ni, ya ce ba zai sake ni ba. Haka ne ta bala'i ina masifa, amma ko inda nake bai kalla ba, balantana har yayi tunanin zai sake ni. Da na ga haka kawai na tattara abin da na sani nawa ne, na yi tafiya ta gidanmu. Ta ce Raihana, lokacin da na koma gida har daɗi na ji yadda aka nuna min ƙauna. Ina yin sati ɗaya na fara ganin canji, wulaƙanci dai iri-iri. Wallahi wata rana ma idan ina buƙatar abu sai dai in yi haƙuri, na gaji. Kuma idan na kira shi a waya baya ɗauka. Raihana ta yi ajiyar zuciya ta ce gaskiya daɗi ya miki yawa, ina ruwanki da matar da zai auro, ki ma gode ma Allah bai sake ki ba. Farida ta ce yanzu me abun yi? Raihana ta ce murje idanuwanki zaki, murje idanuwanki zaki kawai ki koma ɗakin mijinki. Ta ce haba Raihana, ai babu aji kuma. Raihana ta ce aji tun yaushe kika bar shi a baya?
Farida ta ce, kuma kin san Allah, har cewa ne idan na tafi sai ya zo gidanmu yana haɗa ni da Allah ba zan koma ba. Raihan ta ce, to kuma in kin faɗa mishi wannan maganar, me dalilin da yasa kika kira shi? Ta ce, wallahi rashin tunani ne. Tsaki Raihana ta yi sannan ta ce, to ita Safara'un fa ta sake dawa gidanku? Farida ta ce, ta sani mana, tun da ta zo na faɗa mata halin da nake ciki, sai ta ce za ta haɗa ni da wani babban alhaji. Dama ai ba a zama haka, dole sai an ɗan nemi maza don su ne marufan asiri, wai har 100,000 zai iya bani. Na ce mata, to na mijina fa, mijina na sunna ma na hana shakin shi, sai wani katon banza zan bashi? Dariya ta yi sannan ta ce ma, ai dama dan banza dan banza wayon mu yake a hannunmu, more rayuwar mu yake a hannunmu, sai mun ga dama mu more rayuwar mu, in ba mu ga dama ba kuma shikenan. Bayan wani lokaci kuma na kira ta na ce mata, ni fa har yanzu mai gida bai zo biko ba. Ta ce man wai in shirya ta raka ni wurin wani malami. Haka na shirya muka je. Wallahi Raihana na kashe kuɗaɗe da yawa, ya ce min zai kira ni, bai kira ni ba. Sai ni na gaji na kira shi amma bai ɗauka ba. Raihan ta ce, kin ji wata matsalar kuma. Ni dai shawarar da zan baki kawai ki koma gidan mijinki. Idan ya zo ya tadda ki a gida, ki ce mishi kawai kin dawo. Farida ta ce, gaskiya babu aji. Raihana ta ce, ai dama abin da yake kwarar mu kenan, matan malam Bahaushe ko da yaushe wai ke girman kai kike ji, amma kin je kin ƙara kuɗin ki wajen malamai amma ba su miki komai ba, illa ma ƙarya da suka ƙara cuccusa miki tare da nuna miki bata kawai zalla. Farida ta yi shiru. Raihana ta ce, ki zo gobe ni zan raka ki, tunda har kika ga bai sake ki ba yana son ki. Sannan kuma abin da yasa bai zo biko ba, kila yana ganin kamar zaki mishi wulakanci tunda da haka kuka rabu. Amma idan muka je ofis ɗin nasu gobe idan Allah ya kai mu, abin da zaki ce mishi muna zuwa kawai ki ce ya baki makullin gida. Kila zai ce miki me zaki. Idan ya tambaye ki, ki ce akwai wasu kayanki da zaki ɗauka ne. Daga nan sai mu saurara mu ji abin da zai ce. Idan ya bada makullin sai mu je gidan, daga nan sai mu samu mafita. Farida ta ce, to Allah ya kai mu. Raihana ta ce, ai dole idan kina son zaman lafiya dole ki aje girman kai, idan ba haka ba za ki sha bakar wahala a rayuwa. Ni me ya ja min? Ganin nan ina zaune na rasa mai sona. Aminu kuma yana can ya samu tafi da gidanka, baki ga yadda aka ce take kula da shi ba. Ina nan ina haukan banza, ni yanzu ma banda uban da yake sona, ballantana har ya zo guri na ya ce zai aure ni. Wata rana ma hodar shafawa da kike kallo nan a bar banza gagara ta take. Saboda haka ina baki haƙuri kawai ki yi haƙuri ki zo ki koma ɗakin ki, tunda bai zo ba bai aiko ba. Duk maganar malamai kike ki barta a gefe, kauce hanya ce. Farida ta ce, babu damuwa, Allah ya kai mu lafiya. Haka suka yi dan tafira. Daga baya kuma Farida ta ce za ta tafi, sai Allah ya kai mu. Raihana ta yi mata rakiya sannan ta dawo gida. Da daddare Gogo ta ce ma Raihana ta zo ta kai ma Ladidi kuɗin adashinta. Raihana ta karɓa ta tafi. Lokacin da ta isa gida ta tadda diyar Ladidi wadda take auren Aminu tsohon mijinta. Bayan sun gaisa da Ladi ta bata kuɗin, ita kuma diyar Ladin lokacin ta fito ta ɗauki ɗanta ta fito saboda Aminu ya zo ɗaukar ta. Ita kuma lokacin Raihana ta miƙe ta yi ma Ladi sai da safe. Tana fitowa ta ga Aminu yana cikin mota zaune, ta matsa kusa da shi ta ce, ranka ya daɗe, ana ganin ka dama. Kallon sama da ƙasa yi mata sannan ya kalli inda matar shi take. Ita kuma taɓe baki ta yi sannan ta ce, malama ya aka yi ne? Abun ya yi ma Raihana ciwo, saboda haka bata sake magana ba, ta ja ta bar gurin. Tana tafiya suka zo suka wuce ta fu a mota. A Raihana ta matsa da sauri saboda ji ta yi kamar Aminu zai bige ta. Lokacin da suka wuce Raihana ta ce, ikon Allah, ashe Aminu ba sauna yake ba. Har in gan shi in zubar da ajina in yi mishi magana amma ya basar da ni. Allah ka zaɓa mana alkhairi. Haka kawai Raihana ta faɗa a bayyane. Lokacin da Raihana ta iso gida ta tadda an dawo da baba babu lafiya. Duk su Umma suna kusa da shi suna mishi sannu. Ita ma Raihana wurin ta je ta mishi sannu. Goggo ta ce, Raihana an shi maza ki je ki sayo mishi maganin ciwon kai da masassara. Ta ce to. Goggo ta ce, kada ki daɗe fa. Raihana ta ce to. Haka ta tafi ta je ta sayo maganin ta dawo. Baba ya sha ya kwanta ya yi bacci.
Da safe baba ya ji jiki da sauƙi, abunka da ciwon talaka, ya ce bara ya lallaba ya je kasuwa. Haka ya lallaba ya tafi abun shi. Da rana misalin ƙarfe 1:34 Farida ta zo, Raihana ita ma ta ci shirinta, ta yi kyau sosai, saboda haka suna shirin tafiya ofis ɗin mijin Farida ɗin. Ni ko na ce lallai zawarci yayi zawarci, tun da har mata za su yi buko, lallai kan abu fa da kai abu fa ya kai ƙololuwa, lallai kan. To shikenan, Allah dai ya shige mana gaba kuma Allah ya rufa mana asiri. Tare suka fito daga ɗaki Farida da Raihana. Umma tana zaune a tsakar gida. Raihana ta ce, "Umma, sai mun dawo." Umma ta ce, "To, Allah ya sa ku dawo lafiya." Ita dai Umma bata san inda za su je ba, amma Raihana ta ce mata ganin mara lafiya za su je. Suna fita daga gida suna samun abun hawa, duk inda suka wuce sai an nuna Raihana, ga zawarawa, ga zawara, ga zawara, uwarsa, ga zawara, uwar son banza. Ke wuta kanin ki barawo. Dan a unguwar cewa suke ita a dole mai kuɗi take so, ba auren take so ba, saboda manema aure suna za mata tana ke. Ita kuma Raihana kwata-kwata ba haka ba ne a wurinta, amma mutane sai fassara ta suke wai ita ba kowa ba kowa kowa ne ke son ta ba, illa sai Galadanci da sauransu dai. Ita dai talakawa, amma baki aure sai gidan masu kuɗi. Kowa dai da kallon maganganun da yake na banza da suke a kanta. Lokacin da suka isa bakin hanya sun ɗan daɗe sannan suka samu mai nafe. Farida ta kwatanta inda za a kai su, saboda haka suka hau sai ofis ɗin mai gida. Lokacin da suka isa wurin aikin su, tun a bakin gate kawai mijin Farida aka fara, "A a a a, madan, yau da kanki?" Farida sai dai ta yi murmushi. Kafin su isa cikin ofis ɗin mijinta har an mishi waya cewa ga madan nan na zuwa. Allah sarki, sha'anin miji da mata sai Allah. Lokacin da suka shiga cikin ofis ɗin, cikin mutunci ya karɓe su, sannan ya ba su wurin zama. Bayan sun zauna, Raihana ta gaishe shi, ya amsa cikin mutunci. Ita kuma Farida sai wani basarwa take. Shine ya ce ma madan, "Barka da rana." Ko inda yake bata kalla ba. Murmushi yayi lokacin da ya miƙe ya nufi wurin da firij yake, ruwa da lemo ya ɗauko ya ajiye a gabansu. Sai kallon Farida yake. Bayan ya zauna, Raihana ta ce, "Ranka ya daɗe, ki muka zo a bamu aro don Allah, za mu ɗauki wasu kaya a gidanka." Murmushi ya sannan ya ce, "Wani irin kaya za ku ɗauka?" Farida ta ce, "Nawa." Kallon ta ya sannan ya ce, "Da kanki?" Farida ta ce, "Eh." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "To ki bari idan na tashi ofis sai mu je tare mana." Farida ta ce, "A'a, ka bani, idan mun gama zan dawo maka da shi." Raihan ta ce, "Eh, ka bamu, don sauri muke, akwai inda za mu je kuma abin da za mu yi amfani da shi yana gidan naka ne." Ya ce, "To gashi." Raihana ta ce ma Farida, "Karɓa mu tafi." Ita kuma ta ce, "Ke dai ki karɓa." Dariya ya sannan ya miƙe tsaye ya nufo inda suke zaune. Miƙa ma Farida makullin yayi, ya ce, "Karɓi." Ta miƙa hannunta da niyyar amsa, ya haɗa makullin da hannun shi da nata ya riƙe. Raihana tana ganin haka ta miƙe ta fita daga ofis ɗin. Tana fita inda ta tashi wurin ya zauna, ya jawo ta jikin shi ya ce, "Ba kya jin magana, wato yaji ko?" Farida ta yi shiru. Ya ci gaba da ce mata, "Wato dan rashin ta ido har da zuwa karɓar makulli za ki je ɗaukar kayan ki ko?" Nan ma shiru ta yi. Ya ce, "Yau kwanakin ki nawa ba kya nan?" Nan ma ba ta yi magana. Ya ce, "Kin tafi ke za ki kishi, kin bar mana gida duk yayi datti, kin bar ni yunwa ta kama ni, bana iya cin abinci, bana iya shara, sannan kuma ni da dare daga dare yayi bana iya bacci." Ya ƙarasa magana cikin sigar shagwaba tare da jan hankali. Kallon Farida ya sosai, ya ga duk ta rame ta yi baki kirin, duk dai ta koma wata iri da ita. Sai ji tausayinta ya ce, "Kin san wani abu?" Kanta ta girgiza alamar a'a. Ya ce, "Zan baki makullin gida a bisa sharaɗi guda biyu. Kin yadda?" Daga kanta ta yi ta ce alamar eh. Ya ce, "Yawa, na farko za ki gyara gidan kuma ki yi man girki. Sharaɗi na biyu kuma zan faɗa miki shi, ina nan zuwa bayan ki ba da daɗewa ba." Sannan ya saki hannunta, ta miƙe jiki a sanye babu kunya, simi-simi ta fice daga ofisin. Tana fita yayi dariya ya ce, "'Yar rainin hankali, kafin ki bar gidan zan rutsa ki, yau jikinki sai ya baki labari." Lokacin da ta fito ta samu Raihana har ta tsaida musu masu nafe.
Saboda haka suka shiga suka tafi sai gidan Farida. Bayan sun je gidan, a falo suka zauna. Farida suka sauƙi ajiyar zuciya, hawaye suka biyo mata fuska, ta ce, "Hakika na gode ma Allah da kika bani shawara. Kin san Allah, babu gidan uban da zan tafi, ina nan gidan. Idan ya dawo ya ce ban tafi ba, zan ce mishi ai na yi aiki na gaji, a nan zan kwana, da safe na wuce." Raihan ta ce, "Ai mu mata wani lokaci muna da matsala. Lokacin da muke da kima da daraja a idan namiji, sai mu yi ta iskanci muna wulaƙanta shi. Kuma namiji duk lokacin da yake wulaƙanta shi, yake mishi rashin mutunci, kullum son ki raguwa yake a ran shi. Wa ya faɗa miki namiji ne? Ai Farida, ba namiji ba ne kawai Raihana. Dukkan wani abin da kake so a rayuwa, daga lokacin da aka ce yana wulaƙanta ka, yana cin mutuncinka, wallahi kullum son ka da kimansa raguwa yake yi, matuƙar son na tsakani da Allah ne. To dama haka rayuwa take idan dai kana son mutum. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, idan zaka so mutum, ka so shi daidai, sesa sesa. Haka nan idan zaka ki mutum, ka ƙi shi sesa sesa, saboda ƙiyayya takan iya koma ta zama so mai muni. Haka nan soyayya kuma takan iya koma ta zama ƙi mai muni. Saboda haka Allah ka raba mu da duk abin da za mu yi na da na sani a rayuwa. Saboda haka Allah ya sa wannan karatu da ne ya zama sillan shiriyar wasu mata da dama. Allah ya sa wannan karatu da ne ya zama sillar gyaran auren mata da yawa a faɗin duniya gaba ɗaya. Allah ka sa wannan karatun da ne ya zamto silla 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 na sa mace ta zauna a yadda ya dace, ta kuma idan ta samu mijin aure ta riƙe shi da amana. Sannan kuma su ma mazajen Allah ya ba su haƙurin jurewa, sannan kuma da gyara musu zukatansu wurin su riƙe matan da amana ba tare da suna musu wulaƙanci ba, saboda wasu suke wulaƙanta matan, ba matan ke wulaƙanta su ba, saboda suna gadaran suke riƙe da ragamar abun. To mata, Allah ya ba ku haƙuri da juriya. Wannan kenan. To haka dai ke kuma har da wani hora shi da hana shakinsa ko wannan duk hauka ce kika yi. Yanzu da ya wulaƙanta ta ke, wallahi da sai ya kare mana rashin mutunci a ofis ɗin shi. Tashi Farida ce ta shiga ɗakinta tana ta leke-leke a gidan kamar wata bakuwa. Ta ce, "Allah sarki, wallahi Raihana, wani lokaci ko ruwan da zan yi wanka sai mama ce wai za ta ɗebo min, kuma a nan gidan ya saba man da shan ruwan faro. Kai wallahi na ci ubana a gida. Kin san Allah, wallahi tallahi idan na fara baki labarin wasu abubuwan ma sai kin tausaya min iya tausayawa, amma ya zan yi, haka rayuwa ta kasance min." Rayana ta yi dariya sannan ta ce, "Ai yanzu sai ki rufa ma kanki asiri." Farida ta ce, "Ina, ai yanzu na tuba." Suna cikin maganar wayar Farida ta fara ringin. Tana dubawa ta ce, "Ke, mama na ce take kira na." Rayana ta ce, "Ɗauki ki ji abin da za ta ce." Sallama ta yi bayan ta ɗaga wayar. Mama ta ce, "Ina kika shiga ne?" Kashe wayar ta yi sannan ta faɗa ma Raihana. Dariya Raihana ta yi sannan ta ce, "Kawai ki ce mata kin dawo ɗakin mijinki." A daidai lokacin da wayar mama ta sake shigowa, Farida ta ɗauka. Mama ta ce, "Dan ubanki, ba kya ji na ina magana ne? Shine kika kashe min waya ko? Na ce kina gidan uwar waye?" Farida ta ce, "Ina gidana." Mama ta ce, "Gidanki gidan uban waye?" Farida ta ce, "Na dawo ɗakin mijina." Mama ta yi sallati da sallallame sannan ta ce, "Dan ubanki, ba ki bari ya zo biko?" Farida ta ce, "Ai na jira har yanzu bai zo ba." Mama ta ce, "Dan ubanki, maza maza ki dawo gida shegiya kafin ya zo ya tadda ki ya raina ki." Farida ta ce, "To." Kawai ta kashe wayarta. Tana kashe wayar ta ce ma Raihana, "Kin ji wai in yi maza maza in dawo gida." Raihana ta ce, "To yanzu komawa zaki?" Farida ta ce, "Ke da Allah rabu da ita." Dariya Raihana ta yi a daidai lokacin da suka je ƙarar buɗe gate, wato dai mai gida ya dawo. Raihana ta ce, "Tashi mu yi kamar muna haɗa kaya." Farida ta ce, "To." Da sauri suka tashi suka nufi bedroom. Suna shiga suka fara sauko kaya, shi kuma lokacin ya shigo cikin bedroom ɗin. Sallama ya shiga ciki. Raihana ta yi mishi sanu da zuwa, ta ce, "Ranka ya daɗe, har ka dawo ba mu tafi ba a gidan?" Kin buɗewa ya da ƙyar muka samu ya buɗe. Dariya ya yi sannan ya ce, "Ai babu damuwa." Ita kuma Farida ta ce, "Saka man wannan kayan a cikin can." Ya ce, "Ina za ki je kuma da kaya?" Farida ta ce, "Bikin ƙawarmu muke, shine za mu ɗauki kaya." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Da izinin waye za ki fita?" Don shi ma tafiyar Farida gaskiya ya gigita shi, kawai dai haƙuri yake, amma kullum dare cikin takura yake kwana, baya jin daɗin yanayin gidan.
Kullum a cikin tunaninta yake. Fari ta ce, ban gane ba, ban gane da izinin wa zan fita ba. Ya ce eh. Inda Raihana take tsaye ya kalla ya ce, Hajiya, mu je in sauke ki a gida. Raihana ta ce to ita kuma kawar tawa fa? Ya ce to ta dawo gida aiki nan. Fari ta ce wani irin ta dawo gida kuma? So kake a ce ban da kunya na dawo ɗakin mijina babu ɗan rakiya? Ya ce ai dan baki da kunyar kika dawo, kuma abun da kika zo amsa zan baki. Da sauri Raihana ta fita daga ɗakin. Ita kuma Farida irin kamar bata san zaman nan ta fara cewa ba ni hanya. Ya ce babu fa, ba inda zaki je, na faɗa miki. Cikin wani shagwaba ta faɗa kan gado, yadda ta yi abun ne ya sa shi ya ji wani iri. Shi ma wurin gadon ya zo ya ce yarinya, yadda kika haye wannan gadon ni ma in rama mishi. Bara dai in yi mara ya hana rakiya an dawo mu fara sabon lissafi daga inda aka tsaya. Lokacin da ya fito ita Raihana tuni ta ɓace daman. In ba dan kar na ya ƙarya ba ma sai in ce ai yanzu ta kai gida. Dawowa ya ce Farida, ƙawarki fa tafiyar da ta yi, Allah dai ya sa ba fushi ta yi ba. Dariya ta ce batta zan je gobe. Ya ce ke babu inda zaki je fa, na faɗa miki. A daidai lokacin da ya zauna kusa da ita, daga nan karatun nashi ya fara nisa. Ni dai babu ruwana, bara in bi Raihana baiwar Allah in ga inda ta nufa. Saboda haka in bar mata da miji su more rayuwarsu. Raihana lokacin da ta ji mijin Farida ya fara maganganu ta yi dariya, tana fitowa ta ce a ranta wannan bari in ba su wuri, in ba haka ba zai iya buge ta a gabana. Fita ta yi ta samu abun hawa ta yo gidansu abunta. Cikin farin ciki ta dawo gida. Umma ta ce mata ina kika je kika daɗe haka? Ta ce Umma ga mu dai. Tana faɗin haka ta shige cikin ɗaki. Tana shiga ɗaki kayan da ta cire ta saka wanda take zama da su a gida. Kwanciya ta tana tunanin Farida ta ce shi mijin naki ma mai sauƙin kai ne. Ita fa dama so ɗaya take zuwa a rayuwa. Ita dama so ɗaya take zuwa mutum a rayuwa. Ya kamata mu riƙa haƙuri don wallahi idan har mace ta fita a ran namiji ta gama tasiri a rayuwar shi. Gyara kwanciyarta ta yi, ita kuma tana addu'ar Allah ya zaɓa mata miji na gari. Jikin baba ya yi tsanani sosai don yanzu ma baya gane wanda yake kan shi, ciwo sosai. Saboda haka duk 'ya'yan shi sun zo maza da mata. Duka 'ya'yan gwaggo sun haɗu a gidan. Lokacin da suka zo suka ɗauki baba suka kai shi asibiti, ciwo baya buƙatar komai sai kuɗi. Don haka sun yi tsaye gam suna neman wa baba lafiya. To, satin baba biyu a asibiti ya ce ga garin ku nan. Kai, ba zan iya tsayawa faɗa muku irin halin da su Raihana suka shiga ba. Ita dai mutuwa kowa ya san tana da ciwo, amma haƙuri ake. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Ubangiji kuma ya sa mu cika da imani idan ajalinmu ya zo, amin. Bayan rasuwar baba da wata 3, 'ya'yan goggo suka fara maganar rabon gado. Baba baya da komai sai wannan gida da su Raihana suke ciki, saboda haka kuma sun ce gidan nan ba za su raba shi ba, amma za su sa a yi ma gidan kuɗi sai su fitar da Umma. Umma ta ce ita dai ko a ɗaki ɗaya ne a bata. Yayan su Raihana shine babba ɗan goggo, ya ce wannan gida babu abin da za a bata a ciki saboda ɗiyarta ɗaya. Saboda haka kuɗin da za a bata ma sa'a ta ci, in ba haka ba da ba za a bata ba. Umma da Raihana suna ji suna gani duka abin da aka ba su 20,000. Kuma ranar da aka ba su kuɗin ranar goggo ta ce su tashi su bar mata gida. Allah sarki, haka Raihana suna ji suna gani suka tattara ya nasu ya nasu suka bar gidan. Cikin unguwa suka samu wani gidan haya wanda ɗakuna ne sun kai 20 a gidan. Nan suka kama haya ɗaki ɗaya kuma a gidan kewaye biyu ne. Ranar da Raihana ta yi kuka kamar ranta zai fita, ga kukan maraici da wulakanci da aka musu, ga kuma kukan zawarci. To wannan zama nasu yaya zai kaya ne? To ku kasance tare da Abubakar Sadiq namiji wan don jin yadda rayuwar za ta kasance a cikin littafi na uku. Littafi na gaba, kamar yadda na sanar da ku dai, ku ci gaba tafiya a hankali yaya rayuwarsu za ta kasance oho. Saboda haka ku biyo Abubakar Sadiq namiji don jin yadda za ta kasance cikin littafin zawarci littafi na uku. Kamun nan zan yi amfani da wannan dama na miƙa sakonnin gaisuwa ta ga ɗimbin masoya masu sauraron littattafai a faɗin duniya a duk inda suke. Gaskiya ina jin daɗi sosai da yadda kuke karrama mu. Allah ya ƙara ƙauna da aminci tare da soyayya. Bayan nan zan cikiyar wurare daban-daban inda ake tura littattafai A faɗin ƙasar mu wanda na san sun ba mu adireshinsa kamar yadda ya kama. Da farko dai mutanen Taraba da ku zan fara. Ina ma mutanen mutum biyu ban kwana da sallama da na yi da su, wato na ɗan wani lokaci. Sannan mutanen Jalingo, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, na tabbatar muku da cewa na dawo da branch nawa cikin garin Jalingo. Wato branch nawa dai yana nan daidai idan ka fito daga tashar Lau, kana ɗan gotawa kaɗan kamun ka kai kasuwa. Kana ɗan matsowa kaɗan daidai wurin masu saida ‘yan tukane ɗin nan, a wurin za ka ɗan ƙanƙanin kiosk na. Idan ma bana nan, buƙatar gani na kake yi, za su iya nema na a duk inda nake, za su iya kira maka ne idan dai ina gari. To za ka samu kiosk ɗin da yana nan an ɗan buɗe shi ɗan ƙanƙane da shi haka. To duk abin da kike buƙata daga cikin littattafai ko kuma wani abu da ya jibanci al'amarin rayuwarmu gaba ɗaya, idan kika zo gurin za ki iya samun mu, mu ji ƙorafinki ko kuma buƙatar ki game da mu. Sannan idan kuma littafi kike buƙatan a tura miki wannan, ko ba ma nan ma za su iya tura miki littafi dai. To ɗakin shi kenan. Idan kuma daga kasuwa kike kika fito, kina wuce layin yan nono, tsallake ta gabar, hannun masu zuwa ba hannun masu tafiya ba, sai ki wuto, kin wuce kwamfuta baban yaya kaɗan, kin sake kin matso kaɗan, kin wuce, kina tahowa kaɗan kaɗan kamun ki kai wannan gurin da ake sai da tukaren dai, wato daidai shagunan da ake sai da kayan turare tare da Islamic chemist da ke wannan gurin. Kina wucewa kaɗan za ki kalli ɗan ƙaramin kitsin wanda an rubuta Sadiq Namiji One, wato dai abin da yake rubuce a jiki Home of Hausa Novels Sadiq Namiji One. To shi dai aka rubuta a gurin. Na san dai idan mutum ɗan Jalingo ne aka kwatanta masa wannan gurin ya sani, saboda ko da bako ne dai wannan wurin ba ɓoyayye ba ne. Daga kasuwa layin yan nono kaɗan gota kaɗan za ka zo wannan gurin. To na ga dai babu wahalan ganewa kamar wanda suke sauran jihohi koko su ma ga adireshinsu kamar haka. Wato mutanen da suke Adamawa cikin garin Mubi, su kuma za su tafi bakin kasuwa opposite gidan saman Alhaji Yawale ya Baba Communication Center, za su samu Yusuf, shagonsa na gurin. Idan dai har babu sabon littafi, to fa bai fito ba ne idan ko kalla babu a shagonsa, mutanen Mubi kenan. To bayan haka, tun mutanen wannan garin ya ma yake da suna Yobe State, wato Damaturu. To mutanen Damaturu, ya ma kwatancen kun yake ne? To kamun nan dai bara na dan sanar da ku cewa bari mu kaura kawai mu koma mutanen Lafiya, Lafiyan Bare Bari. To wato Lafiyan Bare Bari za ku samu Abdullahi a New Market cikin garin Lafiya, ƙaramin gate masu kaza daga waje jikin plaza. Za ku samu Abdullahi a ƙaramin gate na masu kaza daga waje jikin plaza. To mutanen da suke gurin dai suna ɗan yawa. To Abdullahi dai ɗan fari za ku gan shi, wanda zan so na baku layin shi in kun kira ni mutanen cikin garin Lafiya. Saboda sabon kasuwa Abdullahi New Market dai cikin garin Lafiya ku riga da kun sani. Kasuwa kuma wuri ne na zuwan ku mata. Saboda haka idan dai ba ku samu sabon littafin mu a gurin Abdullahi ba, to ba mu yi ba. To wato dai abin da nake son in sanar da ku cewa Abdullahi dai yana nan a New Market cikin garin Lafiya, ƙaramin gate masu kaza daga waje jikin plaza. In ba ku namban shi, idan kuka kira layin Sadiq zan ba ku namban shi. Wannan kenan. To adireshi na Damaturu dai shine kamar haka. Alias Communication Center, Dindigari Road, opposite gidan makafi, Damaturu. Ku dai ji wannan adireshin da kyau mutanen garin Damaturu. Alias Communication Center, Bindigari Road, opposite gidan makafi, Damaturu. Wannan shine adireshin ku mutanen garin Damaturu. Saboda ƙarancin lokaci, to baran cika ku da surutu ba, kawai sai mu haɗa littafi na ukun don jin yadda za ta kaya. To fa ga yanayin yadda rayuwa yake kasance musu.
Ko ya rayuwarsu za ta kasance? Oho, to ku biyo Sadiq Abubakar Namiji dai a cikin littafi na uku don jin yadda za ta kaya. Gashi dai yanzu ba su a gidansu kuma babu mahaifinta, suna gidan haya. Kuma dama ta ce to ya rayuwarsu zai kasance inda a gidan haya suke? To gashi.